Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga cikin mafi girman hakki da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora akan ɗan adam shine kaɗaita Allah Subhanahu wa ta'ala da bauta. Kaɗaita Allah Subhanahu wa ta'ala da bauta shine manufar halittar kowane ɗan adam. Allah ya halicce mu ne don mu bauta mishi kuma mu kaɗaita shi a cikin wannan bauta. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita mu da bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal ins. Allah ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun, sai don su kaɗaita mu da bauta. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya goyi Mu'az akan jaki suna tafiya, ya ce mishi, ya Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi alallah? Ya ce mishi, Mu'azu, shin ka san menene hakkin Allah akan bayi kuma menene hakkin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani hakki na cancanta akan Allah, sai dai Allah ya ba su wannan hakki bisa falala da rahama irin nashi. Mu'az yake cewa Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine bayi su kadaita Allah da bauta shi kadai ba tare da sun yi tarayya da shi da komai ba. Wa haqqul ibadi ala Allah, su kuma hakkin bayi akan Allah wadda Allah ya ba su wannan hakki, Allah yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a, shine Allah ba zai azabtar da duk wanda bai yi tarayya da shi da komai ba. Mafi girman abin da kowane bawa ya kamata ya kiyaye shine kadaita Allah da bauta. Idan har mutum zai kadaita Allah da bauta, ya kuɓuta, ya tsira, ya kai tudun mun tsira, ya tsira daga azaba da kuma fitintunu da suke cikin rayuwa duniya da lahira. Idan mutum bai kauce wa tarayya wa Allah ba, ma'ana zai iya tarayya wa Allah, zai bauta ma wani Allah ko zai haɗa wani da Allah a wajen bauta, to ya yi asara duniya da lahira. Wajibi ne akan kowane musulmi ya zama wannan da shi yake kwana yake tashi. Manufar halittarka shine ka kaɗaita Allah da bauta, ka kiyaye bautan wani kowane ne koma bayan Allah. Ba a bauta ma wani annabi ko manzo, ba a bauta ma wani mala'ika, ba a bauta ma wani malami duk matsayinsa, ba a bautan komai. Dukkanmu bayin Allah ne, kowa akwai matsayi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ajiye shi a kai. Saboda haka kowa ana mu'amala da shi ne gwargwadon hakkin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi. To amma ba wadda yake da cancantar wani hakki, wani nau'i na bauta daga cikin dukkan nau'uka na bauta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaɗaita da su in ba shi Allah ba. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.